Masu kallon mu, Assalamu alaikum. Barkanmu da sake kasancewa tare da ku a daidai wannan lokaci a cikin kuma wannan tasha ta mai albarka, wato Shahidanmu TV. Sunana Zainab Abdullahi. Insha Allah yau ma ina tafe ne da wasu daga cikin natijoji na yin salati ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Yin salati ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam bautar Allah ne. Yin salati ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yana janyo gafarar zunubai. Yin salati ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam bautar Allah ne. Yin salati ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yana janyo gafarar zunubai. Har wala yau yin salati ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yana janyo soyayyar duka ma'asumai. Har wala yau yin salati ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yana magance matsalolin duniya da lahira. Har wala yau yin salati ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam a farko da kuma ƙarshe yana sa amsar addu'a. Har wala yau yin salati ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yana nesanta mutum daga shiga wuta. Har wala yau yin salati ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yana nisanta mutum daga azaban kabari. Har wala yau yin salati ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yana nisanta mutum da cin karo da abubuwan da suka shafi cikin kabari. Insha Allah ya abin da nake tafe da shi kenan a daidai wannan lokacin. Ku kasance tare da ni wani lokacin domin jin me nake tafe da shi. Sannan kar ku manta ku danna subscribe, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa, shi zai ba ku damar kasancewa tare da mu a koda yaushe. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh.